Duniyar nan fa ba wata abu bace da za a zo a mai da hankali a kanta har a kwatanta ta a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yana sha'awar wani abu a cikinta. Shi fa ya ga mushen ɗan akuya, ya kwatanta ya ce yadda duniya take, wannan abun ya fi ta daraja, wannan mataccen abun ya fi ta daraja. Haka akan duniya ka je ka kashe kanka, shiga harkar siyasa, aiwa wani sihiri, a lalata wani don mu mu hau mu samu, a yi waye kaza, duk abin da mutum ya kai zai faɗi ya mutu. Duk abin da ya tsara wa kansa ko wani ya tsara masa, haka zai zo ya bar shi, haka zai mutu. Dukiya a gada, mulki wani ya yi, ba ka nan ballantana ma ka gani, ballantana takaicin ya same ka. In ka tafi, me za a me alaƙar ka da Allah? Aikinka shi za a tambaye ka. Ka yi aikin kirki, ka samu nasara. Ba ka yi aikin kirki ba, abin da kai shi za ka ga sakamakonsa. Amma wannan duniyar, wallahi, da wannan siyasar da shugabanci, zama gwamna, zama shugaban ƙasa, zama ɗan majalisa da me, kaga ana ta yawo ƙauyuka ana bin malamai suna sihiri, a yanka wane ne, a yanka bakin wane ne, a yanka bakin wane ne akan dutse, a yi waye, a yi tsirara, a yi zina, a yi luwaɗi da waye da waye, duk saboda a samu wannan abu. Wallahi kimarsa bai kai ba. Alama ce ta mutum ba shi da hankali. Duk wanda zai jefa kansa cikin irin waɗannan abubuwan, wallahi bai san me yake ba a duniya. Wanne matsayi ne a duniya wani bai samu ba kafin ka zo? Kuma ina yake? Babu. A ji tsoron Allah, a yi abin da Allah ta'ala ya tsara. Allah kyauta. Sayyidina Abubakar ya karanta wannan aya har ƙarshe. Ƙala, mai riwayar wannan hadisi ko Aisha ƙalat take cewa, fanashijan nasu yabkun, sai mutane suka fashe da kuka, kamar a Hausance haka da fanashija, haka wannan kalmar take, bi fathin nun wa kasri shin, yawa nashija, fanashijan nasu. Ana cewa a Larabci nashijal baki, mai kuka yayi nashj, idza ghassa fi halqihi albuka'u, idan kuka ya tunkure maka makogoro har kamar ka shaƙe, shine ghass. Wannan irin shashsheka da mutum zai yana kuka, to shi ake nufi da nashija. Haka sahabbai suka kama kuka a lokacin, suka gama realizing cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su sake ganin sa ba a duniya, ya bar duniya. Kowa ya kama kuka. Da kun ga kafin su fahimci hakikanin me ya faru, Sayyidina Umar ya ruɗe, ya ce wallahi bai mutu ba, har da takobi, duk wanda ya ce ya mutu zan sare shi. Amma Sayyidina Abubakar yana fitowa, daga ganinsa ɗin ne ya sumbace shi, ya faɗi waɗancan kalmomin, shine ya zo ya ce kai mai.